Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, na gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ta ƙoƙari gwargwadon ikonmu mu wayar da kawunan junanmu, mu al'ummar musulmi da ke zaune a arewacin Najeriya da waɗanda ba musulmi ba ma, domin kamar yadda na saba faɗi, akwai wata ɓoyayyar kalma da marigayen nan masu albarka suka raɗa ma wannan yanki namu suna Arewa, Arewa, Arewa. Wannan kalma da ka ji su Sardauna suna amfani da ita, ba wai suna faɗin ta ba ne don sun jahilci addininsu. Ni inda zan yi rantsuwa da Allah ko kafara ba zan yi ba. Duk yanda kake tunanin kana da kishin addini ko fahimtar addini ko ilimin addini, wallahi wa'innan bayin Allah sun fi ka kishin al'ummar, sun fi ka kishin addinin, kuma sun fi ka kishin yankin da suka fito. Amma sai suka lulluɓe wannan kalma, sai suka riƙa magana akan Arewa, Arewa, domin in an ambaci kalmar Arewan nan, da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk kowa zai ga kalmar ta ƙunshe shi kuma da shi ake magana. To in ka ɗauki wannan usulubin ka fahimta, to su ma 'yan kudancin Najeriya da Yarabawa da Inyamurai da sauran ƙabilun da ke wannan yankin waɗanda ake kira South South, to gaba ɗayansu in sun motsa akan harkar siyasar yankinsu, ba sa rarrabewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Domin ita harkar siyasa tana buƙatar ƙuri'ar kowa, tana buƙatar ƙuri'ar musulmi, tana buƙatar ƙuri'ar pagan, tana buƙatar ƙuri'ar Kirista. Domin yau babu wani wanda zai iya kafa gwamnati a yau a Najeriya shi kaɗai, sai ya yi amfani da ƙuri'ar wasu. To abinda nan nake nufi in jawo hankalinmu, akwai wani abu da ake kira gazawul fikiri, a yaƙe ka a ilmance a gama da kai, amma kai baka ma san an yaƙe ka ɗin ba. Bari in buga misali da wani gwamnan Central Bank da ya gabata, wanda ake kira ko Soloda ne ko Solodo, wanda ya yi gwamnan Central Bank. Da ya iske mu da bankunan mu mu arewa, kuma tunda yana cikin system ya gane ƙarfin tattalin arzikin mu, sai ya ce duk bankin da ba yi da hannun jarin da ya kai biliyan 25, to wannan bankin is not a standard bank. Ta wannan dalili bankunan wajen guda 11 na arewa ko 12 dole sai da suka yi maja suka haɗu guri guda, sannan aka samar da Unity Bank. To Unity Bank ɗin ma da aka samar mana da shi a wancan lokacin, shi ma yanzu an haɗiye shi, domin inda za a je a bi diddigi a samu waɗanda ke da hannun jari a ciki, mafi yawanci ba mu ba ne. Wannan ya kamata manyanmu na arewacin ƙasar nan su fahimci wannan. In ka dubi kamfanonin waya kaɗai kurin yau a Najeriya.
Mafi rinjayen su ba namu ba ne. In ka sake komawa ka dubi bankunan da muke da su a Najeriya, mafi rinjayen su su ma ba namu ba ne. To, kaga a yau in ana so a yi mana yankan baya, ana iya sabotaging ɗin tattalin arzikinmu da wayoyin nan. Ana iya sabotaging ɗin tattalin arzikinmu da bankunan nan. Ballantana kuma sauran kamfanoni. To mu ga wayayyu a cikinmu, ga masu basira, ga masu muƙami, ga masu ilimin addini da ilimin zamani, amma mun zo mun koma mun zama ƙauyawan ƙarfi da yaji. Yau an zo an ce an cire tallafi akan karatun jami'o'i da yaranmu za su yi. Ba mu ma duba mun hararo wannan illar da aka yi mana ba a ilmance. In ka sake hararo ɗimbin asarar da aka yi ko ake yi a kan ƙarin kuɗin man nan da aka yi, Allah kaɗai ya san illar da muke ciki a yau a ƙasar baki ɗaya ma, ba wai a yankin arewa ba. Bari in ba mu wani misali ɗaya. Yanzu in kuna duban motocin haya masu ɗauko kaya ko daga Kano ko daga gonaki da gurare, rake wanda mota uku za ta ɗauko, sai ka ga an loda shi akan mota guda ɗaya. Kafin a kai inda za a kai ƙarshe, sifirin ɗin motan nan, shock absorber nake nufi, ɗaya ko biyu su karye. Tayoyi suna iya fashewa saboda an loda ma motar kayan da ya fi ƙarfinta. Shi kuma mai motar, in ba irin wannan kayan aka jibgo ba, to ba zai iya samun wani abu ba idan ya ɗauki fasinja saboda tsadar kuɗin mai. A loda kaya akan saman mota, a sa shanu, a sa awaki da tumaki, kuma a sa mutane a wannan motar. Idan Allah ya kawo wata jarrabawa aka yi haɗari, sanuwa ta danna mutum, ko ɗaurin rake danna kan mutum, ko wani abu mai kama da wannan, ka iske mutane a watse a kan titi, ko shock absorber ya karye, ko ainihin taya ta fashe, ko wani abu. Ba abin da ya kawo wannan sai wannan ƙare-ƙaren kuɗaɗen man da ake ta yi. Idan ka sake dubawa ta janibin ɗauke wutar lantarkin nan da aka yi ta tsawon sati 3, asarar da mutane suka yi a wannan lokacin, Allah kaɗai ya san yawanta. Masu kamfanoni wa'inda suke da kamfani, kamfanin ya tsaya cik saboda babu wutar lantarki. Asarar da suka yi na tsawon kwanaki, Allah kaɗai ya san yawan shi. Bayan wannan, in ka sake komawa wani janibi daban, masu kamfani waɗanda suke yanka kaji misali, suna sakawa a firij suna ajewa a sayar, Allah kaɗai kurin ya san waɗanda suka yi asara. Masu sana'ar ƙanƙara, a riƙa fasawa ana saidawa don a je a haɗa da ruwan sanyi ana sayarwa, a abubuwa ruwan sanyi da mineral da makamantansu, Allah kaɗai kurin ya san asarar da suka yi. Masu injin niƙa waɗanda suke niƙawa mutane gari ko kuma a yi markaɗen kayan miya da abubuwa, Allah kaɗai ya san irin asarar da suka yi a ɗan wannan lokacin. To, a nan abin da nake so in faɗakar da mu wani abu ne wanda ake kira gazawul fikiri. Bari a yaƙe ku a ilmance, ku ba ku sani ba. To yau yanzu idan ka ɗauko yaran nan ƙanana wa'inda aka je aka kamo aka garkame su a prison da sunan wai sun je sun fita zanga-zanga ne. Yaran nan wasu 'yan shekara 10 ne, wasu 'yan shekara 13, wasu 15, haka aka je aka garkame su a kurkuku. Wai sun ɗaga tutan wata ƙasa, suna so su yi ma Najeriya juyin mulki. Mutumin da ba yi da soja, ba yi da ɗan sanda, ba yi da komai, bai da wani makami a hannunsa, wai shi ne za a yi malakabin da ya fito wai zai makasa juyin mulki. In ɗaga tuta ne, ina wa'inda suka ɗaga tutar Biyafara suna da'awar a raba ƙasar nan, kuma sun daɗe suna wa'innan abubuwa, amma ba a yi masu irin cin mutuncin da aka yi ma wa'innan mutanen ba. Da sauran ƙabilu NOP, NO menene, dukansu ga sunan ƙungiyoyi daban-daban a kudancin ƙasar nan, wa'inda sun raɗawa kansu sunaye daban-daban na ta'addanci. Yanzu in za ka gana da direbobinmu wa'inda suke ɗauko kaya daga Onitsha ko daga Lagos ko daga wasu gurare daga kudancin ƙasar nan, in an maka lodin kaya, mai ne, wani abu ne, to dole sai sun ware kuɗi na musamman, abin da bai kasa 100,000 ba ko sama da haka, wanda za su riƙa badawa a checking point. Nan gurin 2,500 ake badawa, guri kaza 1,000 ake badawa, guri kaza 500 ake badawa. Haka za su ɗauko kayan nan har zuwa arewa. Amma in an magana, sai wasu su fito su juya kalmomin abin, ba ruwansu da kishin yankin da suka fito, ba ruwansu da maganar tausayi, ba ruwansu da maganar adalci. Don Allah, don girman Allah, talakan Najeriya da me zai ji? Na farko, ilimin da yake ba ɗan shi biya yake yi, ba kyauta ake ba shi ba. Asibiti idan aka kai yau, inda wani abu zai same ka, kai karan kanka ko matarka ko ɗanka ko mahaifinka ko mahaifiyarka, a ɗauke su a kai su asibiti. Idan aka fara magana akan kuɗin gado tukun, bayan kuɗin gado, kuɗin kati da za a biya, sannan bayan an yi wannan za a auna jini, za a auna fitsari, za a auna jikin mutum, za a yi x-ray. Duk waɗannan kuɗaɗe abu ne wanda bai kasa 5,000 ba, 10,000, 20,000 wanda za a biya. Sannan duk bayan an yi wannan aune-aune, sannan a rubuta magungunan da za a ce ka fita ka je ka sayo. Magungunan nan ba za su kasa 30,000 ba ko sama da haka. Talaka ba a ba shi ilimi ba, talaka ba a ba shi harkar magunguna ba da asibiti mai kyau, babu duk wa'innan abubuwa. Ga ainihin rashin hanyoyi masu kyau, ga rashin wutar lantarki a ƙasa da sauran abubuwa masu kama da wannan. Sannan kuma wa'innan yara a zo a fito da su, yara sun yankwane, sun lalace. Wai har wani daga cikin shugabanni a ƙasa, Inspector General of Police, ya fito yana cewa wai wannan kasa tashi da yaran nan suka yi, wai sa su aka yi su yi wa'innan abubuwa. To idan sa su aka yi su yi wa'innan abubuwa, ramar da ke jikin yaran ita kuma ita ma sa su aka yi su rame a daidai lokacin. To ya ku shugabannin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Ya ku shugabannin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Akwai ranar da ake kira yawma tubular sara'ir, fama lahu min quwwatin wala nasir. Ranar da za a fito da komai a fili, kuma a wannan ranar mutum ba yi da ƙarfin da yake ganin yana da shi a yau, wala nasir, kuma ba yi da wani mai taimako wanda zai kare shi a gaban Allah mai girma da ɗaukaka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana faɗi cewa inna Allaha liyumdi lizalim, Allah yana ma'azzalimi talala har zuwa ranar da Allah zai kama shi. In Allah ya kama shi, wallahi baya iya kuce ma Allah. Kuma idan mulki yake ruɗarka a yau, Ka tuna akwai wasu masu mulki da suka gabata da suke kan wannan kujera da kake a yau. Sun gama mulkin, sun wuce, yau sun zama talakawa, su ake mulka. Kaga kamar yadda ake mulkar nan, to haka kai ma wata rana za ka zama talaka, kai ake mulka. Idan kana wani ofis ne na wani minista misali, don Allah daga kanka sama ka ga hoton ministocin da suka gabata kafin kai. Wallahi wasunsu a yau motocin hawa ba su da shi, wasu gidajen da za su zauna a ciki ba su da shi, kuma sun riƙe irin wannan muƙamin da kake a kai a yau. Ku ji tsoron Allah, Allah mai girma da ɗaukaka zai tambaye ku amanar da ya ba ku idan alƙiyama ta tsaye. Kuma ina jin tausayin wasu malamai, ina jin tausayin wasu malamai wa'inda kawai sun zama 'yan anshin shata, ba ruwansu da su fito su faɗi gaskiyar abin da ke faruwa. A'a, wai duk inda gwamnati ta karkata, ko akan daidai take ko akan kuskure take, su suna nan suna mara masu baya. Bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi, ya ce nan gaba kaɗan za a yi wasu shugabanni azzalimai, maƙaryata, mayaudara, wa'inda babu ruwansu da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah ya ce man a'anahum ala zulmihim, wanda duk yake mara masu baya akan zaluncinsu da ƙaryar da suke yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falaisa minni wa lastu minhu, ba yi tare da ni, ni ma ba ni tare da shi, kuma ba zai sha ruwan alkausarata ba. To duk wasu malamai sun rufe idansu akan irin wa'innan bayyanannun hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kai. Suna ta ƙoƙari su gyara duniyarsu kuma su ɓata lahirarsu da za a je gaban Allah ranar tashin alƙiyama. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwilu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.